Jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ma kowa fatan alkhairi. Ga wani alkhairi shi ma da zan ba da saboda Annabi, ku taya ni tura mu al'umman manzon Allah. Wannan mujarraban ne, da izinin Allah zan faɗa muku amfaninnukan da yake yi. Ita ce tsamiyar ƙasa. Akwai tsamiyar sama wadda mata suke yin dakan jego da ita. To wannan tsamiyar ƙasa ce. In ka ɓalle ta haka ka ɗanɗanta ka tsotsa, za ka ji kamar tsamiya tamu waccan, ba su da bambanci, you are all the same suke. Amma wannan ta ƙasa ce, waccan ce ta sama. Wannan da farko ana kwalli na mata na yankan shakku. Mata na yi, maza na yi, wallahi azima na yankan shakku. Na biyu, ana yin sirri na kara ƙarfe da ita, duka zan bayar. Idan ubangidanka baya baka asiri na kirki, barka riƙe ni ubangida daga yau, albarkan manzon Allah wanda baka yi kunya ba. Ka je ran Lahadi ka ɗebo wannan tsamiyar ƙasa ɗin, ka zo ka shanya ta ta bushe, amma ba a tafiya da ƙarfi. In ta bushe, ka sawo jan gishiri ka haɗa ka dake. Duk lokacin da ka tashi kara ƙarfe, sufurin na dab za ka nema, sai ka kai shi maƙera, sai a sa ma shi cikin wuta. Idan ya jajawur already, wannan da ka daka tare da jan gishiri ka kwaɓa su ka aje su gefe guda, ana zara wannan ƙarfen a tura masu cikin wannan da ka dake da jan gishiri. Ka bar ƙarfen nan ya huce, wannan sufurin na dab idan ya huce, ka zare ka tafi da shi gida. In ka tafi da shi gida, da ka je ɗan gwada marin shi ka gani, albarkan manzon Allah karewa kawai zai. Ne na faɗi wannan, ko ka aje ka taka ka ga ikon Allah. Duk inda ake wasa, in ka tafi da ƙarfen ka riga ka gyara abinka, ba ka yi kunya ba. Haka ake ma'addina. Duk wanda kaga suna a social media na haka suke yi, sun sani, in ƙarya nake su faɗa. Sai na biyu, wannan ɗin ana iba wannan ganyen nata kunnuwan kaɗan ake ɗan iba su da yawa, a ɗan ciccira ɗan ciccira kenan, ba kaɗan ba, da yawa, a ɗan ciccira ɗan ciccira. Sai ka je ka ciccira kuma ganyen tsamiyar sama ka ɗan ciccira, sai ka haɗa da furen tsamiyar sama, sai ka shanya su bushe, sai ka nemo kwalli ɗan Madina, sai ka haɗa ka dake su. Amma kafin ka shanya su bushe ɗin, idan mace kake son ka mallaka, za ka yi fitsari a cikin su. In ka zuba da kwallin nan duka, za ka haɗa ka wasu su bushe, ruwan fitsarin su tsoce, sai ka dake sun zangari, sai kai kwalli ka sa gilas. Sanda ka ga wata wadda kake son ta tsakaninka da Allah da aure, ka ji tsoron Allah. In ka aikata ba da niyyar aure ba, Allah ya isa, ke ma haka alƙali na da kai Allah. To sai ka dan daga gilas haka, kare mata kan lokaci, wancan ina son ki, ka gaya za ta ƙare. Albarkan manzon Allah, in Allah ya yarda ba za ka yi kunya ba insha Allah. Sai hankalinta ya dawo kan kafiyar din da kake tunani. Kuma duk inda kake so ta bi ka, za ta bi ka da izinin Allah, sai dai in baka yi mata magana ba. Amma ka sani kwallin nan akwai najasa a cikin shi, akwai fitsari, baya sallah. Kar ka manta ka je ke sallah da shi, na gaya maka. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah. Ku kuma mata, fitsarin mata za ku nema, ko da na ƙaramin mace kika nema kika yi amfani da shi, zai yi shi ma in dai mace ce. Ina muku fatan alkhairi jama'a, a tura saboda manzon Allah dan al'umma ta karu. Daga almajirin Kwalifa Jibiya. Wannan ita ma idan an rasa wancan tsamiya, ana zuba ta a cikin kunu, ai kunu da ita. Kun ga nan ma tana da amfani ga wanda wannan ke da kai wurin su babu waccan. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah jama'a.